Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. A cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 19, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Bayan haka ‘yan uwa, muna yi muku tallan sabon shirinmu wanda za mu fara shi a dandalinmu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels, mai suna Mu Shaƙata. Wanda ni Abba Effects zan dinga kawo muku tare da abokin aikina, wato Abdulmalik Muhammad Hamid, wanda aka fi sani da Maiga Effects. Ga kaɗan daga cikin sabon shirin.
Ana haka, ana haka, sai ci karo da wani bawan Allah. Yana cin karo da bawan Allah nan, sai bawan Allah nan ya ce masa, "Malam mai magani, da Allah maganin mayu kake sayarwa?" Ya ce, "Eh, maganin mayu nake sayarwa." Ya ce, "Kai sarkin mayu ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To amayo min da maitar taka." A kawai sai ya amayo alewa.
Dama kuma fa haka suke fa. Yawanci duk 'yan damfara ne.
Wai amayo alewa. Sai bawan Allah na ya ce mai, "Me yawan nan?" Ita ce mai ta. Ya ce, "A to akwai wata maita ce bayan mana." Ya ce, "Ita ce mai mana." Ya ce, "Alewa fa nake gani." Ya ce, "A'a, wannan maita ce." Ya ce, "To na ji maita ce. Yanzu da Allah za mu je da kai nan wani gida, akwai wata yarinya da maye ya kama ta."
Na'am.
Shi kenan sai aka shiga gidan.
A gaida masu sauraro dai.
Ka san shi abin namu ne, tunda aka ce mu shaƙata, ai ni har na fara jin dariyar ta zo mun. Saboda ni kaina na san abubuwan da za a cikin shirin nan, wasu masu sauraro ba za su iya jure dariyar nan da za su yi ba, sai sun nemi maganin da za su dinga sha saboda dariya.
To ai shi kenan, dama ai dariyar ce ta kawo mu nan ma da nishaɗi.
To bari in gabatar da kaina ko?
To bismillah.
Ni ne dai Abdulmalik Muhammad Hamid, wanda aka fi sani da Maiga Effects. Ko in ce dai ba a san ni ba, yanzu za a san ni ko? Tunda a ɓoye nake.
Eh to gaskiya ne, amma yanzu ai mun fito da kai.
Eh, a gara da
In ma aljani ne mun tofe ka da addu'o'i.
‘Yan uwa, sai ku biyo mu domin jin cikakken shirin nan namu da za mu fara kawo muku a Duniyar Hausa Novels. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, sai su yi maza-maza su garzaya domin danna mana subscribe tare da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna godiya. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Cikin salon sigar ban haushi ya ce, "Ani ban damu da koma me nake maki ba. Ko za ki ce ranar nan ma ba irin shi kuka yi a hotel da wannan mutumin ba." Ta yi yunƙuri cikin fushi za ta fice, ya dawo da ita da ƙarfi tsam ta faɗa jikin shi ta baya. Sai ya rungume ta ya ɗaura kanshi a kafaɗarta cikin tsokana yana mata dariya mai ban haushi. Sosai idonta ya cicciko, amma sai ta danne kuka ta yi luf tana shaƙar ƙamshinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Jin sautin maganarsa take yi a kunnenta yana cewa, alamar ta shiru, kar ki ma ɗaga ma kanki hankali don ke za ki wahala. Bayan haka daga yanzu duk yadda nake so na yi da jikinki zan yi, saboda kin yi da can a filin ta zubar har ya ishe ki. To ni kuma shi ne aka kawo mini saura, to don haka ki kwantar da hankalinki. Nan ta ɗan fashe da kuka mai cin rai, muryarta na rawa ta ce, "Allah ya kiyaye na yi karuwanci, kai ka san wannan mugu kawai ɗan iska." Bakinta har yana rawa ta ƙarasa faɗi. Ya juyo da fuskanta a shaƙe ya murɗa hannunta sai da ta yi ƙara ya ce, "Wato don kin ga ranar nan na ƙyale ki kin faɗa shi ne yau ma za ki sake maimaitawa ko? Zan koyi maganinki.
ni ne ɗan iska. Cikin dauriya ta ce, to in ba iskanci ba ka ƙyale ni mana, kawai sai wani faman taɓa min jiki kake. Ai ka ce min na yi yawon ta zubar, sai ka ƙyale ni. Ko ka ga na taɓa ƙin aikin da ka sa ni ne kake min wannan salon? Ni ba na so. Cikin shashshekar kuka ne ta faɗa. Bai kula ta bai jawo ta zuwa wajen kujerarsa. Ya sa hannunsa tun daga ƙasa ya kwaso rigar baccin gaba ɗaya ya zare mata su, ko motsi ba ta ƙara yi ba. Kuka take amma sai ta dakata ta mai da shi cikin ranta ta ce, wallahi sai na yi maganin ka, ba karuwa kake son mai da ni ba. Za ki kwaɗanɗana ki ji. Na gode wa Allah ma aure na kake, kuma tun da na san kaina na san ba zan taɓa jin kunya ba, sai dai ka ji kunya mu zuba. Taɓa baki ta yi cikin takaici. Daga ita sai fan ya bar ta ta tsaya ido ya ɗan ware yayin da ya arba da jikinta. Nan ne ya ci gaba da haɗiyar yawu, kallon su yake tamkar ba kwanan nan ya gama da su ba. Tuni ya kai hannunsa ya shiga taɓa jikinta. Ta nemi ƙarfin gwiwarta da zuciyarta gaba ɗaya ta rasa. Amma kuma me ya kwanya ga tana masa rigima kamar yadda ta saba. In yana taɓa ta sai ya ga ta lumshe ido, jikinta na karkarwa kaɗan. Ko motsi ba ta yi bare ta hana shi. Ya kamo hannunta ya zaunar da ita kan kujera ya tsuguno gabanta yana ƙare mata kallo. Sai ya tsaya daga shi sai tirikwata ɗin shi. Haka ya rusuna ya ci gaba da wasa da ita kamar wata 'yar tsana. Ita kam ko kula shi ma ba ta yi ba, ta rintsa idonta ne kawai, ba ƙaramin nishi take saki ba. Shi ma a lokacin ya gama fita a cikin hayyacin shi. Da ya ga dai ba ta da alamar kula shi ya shiga yi mata abu kamar mintsini-mintsini. Can ya ga hawaye ya fara zubowa a idonta. Nan ne ta ce, "Sir, please ka ƙyale ni kawai, please na roƙe ka. Wallahi suna min ciwo. Wai kai baka da tausayi ne?" Ya ce, "Eh mana, amma tun da kin gane ba ni da tausayi ai shi kenan. Zan ƙara miki wani." Ba tare da ɓata lokaci ba ya miƙe tsaye da ita a hannun shi ya kwantar da ita kan gado, nan ne ya ci gaba da abin da yake. Gaba ɗaya lokacin idanuwansa sun sauya kala. Cikin razani ta ga abin yana wuce gona da iri, ta taso ta riƙe hannuwansa gamgam ta ce, "Don Allah don Annabi sir, kar ka min fyaɗe. Ba na sake yi maka magana in kana so. Kai ba ɗan iska ba ne, ka yi haƙuri na roƙe ka." Duk sai ta birkice ta kuma cewa, "Ko duk gidan ka ce na wanke zan wanke, don Allah kar ka yi min fyaɗe." Ta ci gaba da kuka. Ya yi ƙoƙarin fusge hannunsa amma ta ƙi sam ta sake shi. Jikinsa ya mutu gaba ɗaya, ya san in ya ci gaba tabbas zai shige ta kuma bai da ranar aikata hakan a rayuwar shi. Sai ya hauro sama ya danne ta gaba ɗaya suka manne sosai, ba ta ko kyakkyawan numfashi. Ta lumshe ido tana jin yadda yake ci gaba da kwanciya a jikinta. Gefen kunnenta ya sauke lips ɗin shi ya shiga lashewa. Kankace mai wannan ta sake gigicewa, haƙuri kawai take bashi. Cikin wani irin yanayi ya ce, "In dai kina min irin wannan ni ma ba za ki sha wahala ba. Bari har na miki fyaɗe." "Ni ban iya ba," ta ce. Muryarta na rawa cikin shashsheka ya ce, "To shi kenan. To ni me da me nake miki ne ni ɗin?" Ta yi masa shiru ya ce, "Ba na amsa mana. Ko yanzun nan na yi miki abin da kike tsoro ɗin." Baki na rawa ta ce, "To ai kai ba ka da komai, don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Cikin sigar sakarci ne ta faɗa amma da gajiya ranta take furtawa. Ya miƙe tsaye ya ɗago ta, duk ta gama razana. Shi ya sa yake daɗa jan lokaci saboda ya ga wannan razanar da ruɗin da ta yi ne.
Ya ce to shi kenan, abin da nake so da ke, in dai kina so na ƙyale ki, to ni ma duk wani abu da na yi miki ɗazu ko ma yaushe ne, ni ma ki yi min ki rama min, in ba haka ba wallahi ba ni barin ki. Bata iya hakan ba amma ta yi ƙoƙari, duk da dama shi yake daɗa ɗaura ta akan hanya, in bata yi daidai ba ya ce kaza za ki yi ko kaza za ki yi. Hankalinta ne ya ɗan kwanta da ta yi hakan, tun daga lokacin ta raya a ranta sai ta rama a hankali ita ma. Har yanzu yana kwance gaba ɗaya wani iri yake jin shi. Kafin ta fito ya ɗaga rigarsa a hannu bai sa ba, ya buɗe ƙofar yana fitowa baki suka ci karo da Zara. Kallon mamaki ne suka maidawa da juna, wani kifiyoyin kishi ne ya cake mata zuciya, ta ɗaura fuska ya ce, "Ina tunanin ai aiki kika je, me ya faru?" Tsaki ta ja ba tare da ta amsa shi ba ta ƙarasa ɗakinta, a baya yake binta. Ya maida rigarsa. Tana shiga ya finciko ta cikin hasala ta ce, "Kar ka sake taɓa ni da hannunka da ka taɓa wata mace. Don haka ne ni ma kada ka sake taɓa ni." Ya isa haka ya daka mata tsawa mai ɗauke da masifa. Ya ce, "Me yake faɗa Zara, lafiyarki kuwa?" Ta ce, "Ban sani ba. Ni kawai ka raba mana kwana, ban gane wannan yayin naka ba. Ka yi wannan, ka yi wannan. Haba, duba fa ka gani. Ka ƙi ƙyale ni na yi bacci cikin salama, amma shi ne ka je ɗakin wata ko?" Ta faɗa tana tsaban masifa. Ya ɗan taɓa baki ya ce, "Ok, shi kenan, magana ya ƙare. Yau na raba da ke, za a fara kwana biyu daga yanzu." A hasale ta kai masa duka a ƙirji cikin masifa ta ce, "Ba na yi, ba na so. Ni kar ka fara wannan wayan da ni, da ita ɗin da ka fara da ita za ka ƙarasa." Ya ce, "Shi kenan uwar gida, to bari na je kawai." Ya juya fuska ba yabo ba fallasa zai fice. Yin hakan ya sa ranta ya daɗa ɓaci, da gudu ta je ta sha gaban shi a haukace ta ce, "Wallahi sai na haɗa ka da mom tunda abin da za ka na yi kenan. Marar adalci kawai." Ya ce, "Ya salam Zara. Ba ke kika ce ba ki yi ba, kawai ni shi kenan, bari na tafi wajenta." Baya kaɗan ta ja ta riƙe hannu tare da jan tsaki. Jin ta yi masa shiru ya juya zai fice ta ce, "Shi kenan, na amince, ka fara da ni ɗin." Ya juyo da ƙaramin murmushi ya ce, "Ok." Sai ya fita. Kan gado ta faɗa ta sauke ajiyar zuciya, cikin ranta ta furta, "Gaskiya ina son Majid, ba na son ina barin sa da wannan shegiyar yarinyar." Ta daɗa juyi cikin damuwa ta kuma don kuwa rayuwar ta fara raya mata. Amma kuma ina son aikina, ba zan iya rayuwa haka ba. Ya salam, ya Allah ka taimaka mani. Ta ajiyar numfashi ta tashi ta fice. Ko da ta je ofis yau gaba ɗaya ta kasa samun natsuwa sosai, take jin kishi a ranta. Bata taɓa sanin Majid na shiga ɗakin Suhan ba sai yau. Bayan haka kuma taya take ganin zai iya haƙuri, kamar wani abun ma ya faru take gani. Faiza ce tsaye a kanta kusan minti 5 amma bata sani ba har sai da ta zauna. Ta dafa ta ta ce, "Lafiya kuwa Zara?" Ɗan ƙaramin numfashi ta ja ta koma kan kujera can ta ce, "Please ki bani shawara Faiza. Ni fa bana jin daɗi da Majid, sannan da zaman Majid da wannan yarinya a gidan nan. Haka kawai nake jin na tsane ta, amma ban san ya zan yi ba kar garin neman gira na rasa ido. Kin san fa mom tana side ɗinta ne. Don haka ba na son na yi wani abu kar na koma gidan jiya." Faiza ta gyara zama ato ba ta yi tsammanin Zara za ta faɗa hakan ba. Ta ce, "Kwantar da hankalinki, duk kin bi kin yi sanyi, ina lura da ke, kin san me? Tunda kina da tabbacin nasara na wajenmu, me isa ba za ki ga samun lokaci kaɗan ba kina zama a gida, ko da na kwana ɗaya ne kawai saboda shi? Kin ga daga nan ma sai ki sa mata ido sosai ki gane ita wace ce."
Ta yi shiru kaɗan, can an jima ta ce, "Zan yi tunani akan haka Fa'iza, bari na kira Ahmad." Suwan kuwa tunda ta samu ta fice a gidan aiki ta kawai take yi, bata ji kira ba. Sai can da yamma Lis aka zo neman ta daga waje ta fito tana dube-dube. Ta sha mamaki da ta ga Anti Jamila ce, ta ce, "Anti, ya dai?" "Suwan, me yasa kika kashe wayarki? Jikin Anti Maryam fa ba kanta. Gaskiya ina ga mu kai ta asibiti kawai." A take ta ji wani irin bugun zuciya, ko tsayawa sallama ba ta yi ba ta zare hijabi suka nufi gida. Akan tabarma suke, Umma na zaune shiru, gaba ɗaya ta yi wani iri kamar wacce babu jini a jikinta. Umma ta faɗa tana rusunawa hankali tashe. Da ƙyar Umma ta ɗan daddafa ta zauna da kyau ta yi murmushi. Ta ce, "Bari na kira mota mu je asibiti." Umma ta ce, "Tsaya, dakata, kar ki je ko ina Suwan. Yanzu na ɗan ji sauƙi, zan warke ai." Girgiza kai ta shiga yi ta ce, "Umma, don Allah ki bari na kai ki, kin ganki kuwa? Don Allah ki bari mu je asibiti." Murmushin ƙarfin hali Umma ta ƙwaƙulo ta ce, "Na ce da lafiya ta yanzu Suwan, ba ki yarda da ni ba ne?" A hankali ta ɗan shafa fuskar Suwan ɗin tana murmushi ta ce, "Rashin ki ne kawai yake damuna, na yi kewarki sosai ‘yata." Suwan ta yi murmushi. Umma ta ce, "Amma na fi so ki zauna a gidan aurenki ki kama mutuncinki, kin ji?" Suwan ta gyaɗa kai ta ce, "To Umma." "To Allah ya yi miki albarka. Tashi ko tafi gidanki kar dare ya yi miki a hanya." Anti Jamila kam kasa buɗe baki ta yi don mamakin ƙarfin hali irin na Umma take. Ta sani rashin lafiya take sosai, ko wani dare ma ba ta bacci bacci ta daɗi, amma sam ta ƙi nuna ma Suwan asalin lamarin. Ba irin faɗan da ba su yi ba da Anti Jamila, amma sam Umma ta ce, "Jamila, ki bar ni haka, Suwan fa tana shan wahala sosai a rayuwa duk saboda ni. Na so a ce ta yi zamanta ta nutsu a gidan miji, amma kin ga har yanzu nema take don kawai na samu lafiya. Wanda ke kanki kin san ba samu zan yi ba, lokaci na kawai nake jira. Ni na riga na yanke shawara ba zan sake ɗaura mata wani nauyi fiye da wanda take yi yanzu ba. Allah nake roƙo ya yi mata jagora a rayuwarta, ya ba ta wanda zai mata kamar yadda ta yi min." Jikin Anti Jamila gaba ɗaya sai ya yi sanyi in ta kawo mata irin waɗannan maganganu, amma ya za ta yi? Ita ma tausayin Suwan ɗin take ji, musamman da ta fi kowa sanin asalin halin da Suwan ke ciki a cikin gidan mijin nata. Haka Zara ta yanke shawarar za ta na cire kwana ɗaya kowane sati tana zama a gida, ita ma a gwabza da ita. Ɓangaren kaftin kuwa bai sake duba Suhan ba, duk da ma yana cikin sabon salon shauƙin jikin nata, amma ya kasa nunawa. Amma haka kawai yake jin gwanda yana mata hakan kawai, ita ma ta ja jikinta. Wajen misalin ƙarfe 9:30 na dare Zara ta shigo ɗakinsa. Ganin har ya kwanta yana bacci sai ta ji sanyi a ranta. Ita ma kimtsa kanta ta yi tsaf. Ta yi make-up na ko'ina kamar yadda ta saba, da tsinanniyar rigar bacci ta ɗauro, sai ta kama hanyar ƙasa ta sako cikin takunta na ƙasaita. Tana yatsine gaban ƙatoton TV ta zauna. Ta kunna Fashion Channel ne tana kallo. Kwana biyu bata ba da hankali sosai ba, sai ta ji kawai ta yi missing ɗin fashion ɗinta. A lokacin Suwan na ɗaki sai ta ji an buga mata ƙofa, ta tashi ta buɗe ƙofar ba yabo ba fallasa. Ta ga mai aikin su ce, da murmushi ta ce, "Madam, oga yana kiranki." Ta ce, "Yana ina?" Ita kuma ta ce, "Yana ɗakinsa." Wani sauƙi ajiyar zuciya ta yi mai ɗauke da rashin jin daɗi ta ce, "Ok, ina zuwa." Ta mai da ƙofar ta ta rufe. Da ta yi niyyar sa hijabi amma sai ta fasa. Wando da riga ne mai kyau sky blue, sai ta sanya hula fari a kanta. Ta sauke sumar kanta ta baya ta ɗaure da light pink ribbon. Tana isa ɗakin ta yi knocking, lif ya yi kan gado babu ko riga a jikinsa. Bayan ya amsa sallama ta ja ta tsaya a gefe ta ce, "Gani."
Hannu ya mata alamar ganin ta haka, sai ya sa shi ɗan taɓa baki. Ba musu ta ƙaraso dab, sai ya jawo ta da ƙarfi ta zo dab da shi har suna shaƙar numfashin juna. Cikin ƙwalalowar ido ta ce, "Ka ce na zo, to me zan maka?" Ya ce, "Me kike min dama? Na ga kamar kina wasa da aikinki. Zan koya miki darasi yanzun nan." Ta shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Ɗan kallo ya bi ta da shi sannan ya ce, "Ki je ki kawo min wani abu da zan ci." Ta ce, "Ai ba ka cin wanda nake kawowa." "To ina ruwanki?" ya faɗa tare da ɗan ɗaure fuska. Murya ciki-ciki ta ce, "Babu kyau fa almubazzaranci." Ta ɗauke kai kamar ba ita ta furta ba. Ya ce, "Ya yi kyau, wannan bakin naki zan fasa shi. Ki je ki min abin da na sa ki yanzun nan." Miƙewa ta yi a jikinsa tare da ɗan gyara zaman rigarta ta fice. Zara na zaune Suhan ta zo ta wuce, wani irin kallo ta watsa mata, a ranta ta ce, "Samun waje tusa asuba." Ta yi tsaki ta mai da kanta TV ta ci gaba. Suhan ɗin ma kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke kai. Kusan minti 10 ta ɗauka wajen warming masa normal abincin da ya saba ci wanda aka yi. Ta haɗa masa a plate komai tsaf kamar yadda ta saba. Ta sake dawowa ta haura sama cikin ɗakin kaftin. Ko da ta wuce 5 minutes ya yi yawa, Zara ta bi bayanta da leƙe. Ta yi tunanin dan ba sa nan a gidan Suhan ke facali da abinci yadda ranta yake so. Sai kuma ta ga ba nan ɗakinta ta shiga ba. Jajan ta ce, "Kai, facalin bala'i." A gurguje ta hauro sama kamar wacce za ta tashi sama. Kan ya dawo ya zamansa kamar yadda ya saba a jikinsa dama, sai ya ɗauki white singlet mai ɗan kauri ya sa faffaɗan ƙirjinsa. Suhan ta rusuna za ta ajiye abincin kenan ya karɓe da hannu ɗaya ya jawo ta kan cinyar shi. Ko bakin magana ba ta sami ba Zara ta banko ƙofar. Abu Jajan ta miƙe tsaye, shi kam ko a jikinsa yana zaune. Harara ta soma watsa musu kafin ta ce, "Me yake faruwa a nan, ba bacci kake yi ba?" Ya ce, "Na tashi." "Shi ne kuma ka kira ta ta zo ko? Majid mai me yasa baka da adalci ne?" A tsawace ta faɗa tana dira ƙafafu. Tsohon ta ɗan ja ƙaramin tsaki za ta fice cikin fusata. Zara ta jawo ta. "Wai ke wace irin banza karuwa ce? Bai faɗa miki yau ba kwananki ba ne ko me?" A take Swan ta juyo cikin kallon sama da ƙasa ta ce, "Ke ce dai ka banza karuwa, ba dai ni ba." Hannu ta ɗaga za ta wanka mata mari, kaftin ya tsawatar musu tare da cewa, "Ke Zara, ki nutsu." Ya taso ya tsaya a gabansu cikin ɓacin rai ta ce, "Lallai kam kana ji ai, ta ce min karuwa kana shiru ko?" Cikin masifa take maganar tana rawa da ƙafafunta. Ya juya ya ce wa Swan, "Za ki iya tafiya." Ta juya ko sake kallon su ba ta yi ba ta wuce. Zara ta ja tsaki mai sauti cikin jin haushi, ko ba hakan ta so ya yi ba. "Ni na ce ta zo kuma ga abin da ta kawo min," ya mata nuni da abinci. Tsaki mai sauti Zara ta yi ta ce, "Ƙaryar banza kawai, dama kun saba abinku, za ka wani kawo min magana." Ya ɗan ture hannunta da ta ɗaura kan ƙugu. Ta gefe ya matso dab ya same ta, ta bayanta ya tsaya. Ya kama hips ɗinta ya juya ta. Kallo yake mata mai kashe jiki, shi kansa ya san Zara ta ɗan yi sanyi kwana biyun nan, tunda har tana nuna ta damu da shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Me yasa kike haka ne wai Zara? Gaba ɗaya fa ba sa'ar ki bace, kuma ashe duk maganar da na faɗa miki baki yarda ba kenan. Wallahi ba son ta nake yi ba. Wato kina so wata ta zo ta shiga tsakaninmu ko?" Ta ɗan turo baki ta ce, Kai dai kake son haka, ba gashi nan ba ka jawo ta ko? Amma ai da dalili, ya kamata ki sani ita ke dafa mana abinci tare da masu aiki. Na san kuma inda zan ce ke ki kawo min abinci ba kawowa za ki ba, kin ga kuwa ai dole na sa ta.
Wani mugun kallo ta bi shi da shi ta ce, "Cap ɗijan, dama ni 'yar aikin ka ce? Allah ya kiyaye. Na gode, kai ma ka san wacce ta dace da girki tare da 'yan aiki a gidan nan, amma ni ba ni ba girki." Tab ai sai dai ita ɗin ta ɗauke kai tana taɓa baki. Bai ce komai ba ya lafe kan kafaɗarta. Yauwa baby, ta juya tare da kautar da yanayinsu. Shi ma ya yasar da zancen. Ya ɗan zara jikinsa ta ce, "Gobe zan fara zuwa primary meeting ɗina, ina son umarninka. Ko da in tafiya wani wajen ya taso min cikin gaggawa." Ba tare da ya yi dogon nazari ba ya ce, "To shi kenan, Allah ya ba da sa'a." Ta sake masa kiss cikin jin daɗi ta ce, "Amin." Daga nan suka zauna ɗan hira a haka Zara har ta cinye abincinsa tas, bayan haka suka yi baccinsu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.